Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel mai suna Elevate Arewa. A yau zan nuna muku ne yadda ake haɗa bidiyon waƙa na rubutu, wato lyrics video kenan, kamar irin wannan.
Kalmomi za na furta gurin mai sona, za na zanta alfarma za ki yi min, ki bani mazauni na wahalta. Zuciyata na ta bege gare ki nake so, za na dage.
Application ɗin da za mu yi amfani shi ne KineMaster. Za ku iya zuwa Play Store ku yi searching KineMaster, shi ne za ku gan shi a farko, sai ku yi downloading. Amma kamun nan akwai abin da za mu saita. In za ku shiga settings, sai ku je can ƙasa. Yawwa, za ku ga advanced and experimental settings, sai ku shiga kansa. Yawwa, a cikin nan wajen za ku ga allow expert frame rate up to 60 fps, sai ku kunna shi, da unlimited video layer mode na can ƙarshen nan, shi ma ku kunna shi. Alaman ya kunnu zai nuna muku wannan alaman ja ɗin. Sai ku yi back, sai ku danna create new, sai mu zaɓi screen ɗin da muke so. Ni na farkon nan zan ɗauka, za ku iya zaɓen su, ga su nan kala-kala, amma ni na farko zan ɗauka. Sai in danna kan next. Yanzu kun ga ya kawo mu cikin application ɗin. Yanzu mataki na farko shine zan zaɓi hoton da nake so a matsayin background ɗin bidiyon nawa. Yanzu zan danna kan images ne, sai in zaɓi hoton da nake so. Yanzu wannan na yi downloading ɗin shi ne ta cikin application ɗin. Yanzu zan zaɓi hoton da na ga ya mun, zan zaɓi wancan mai ɗan alaman ganye-ganyen nan, shi zan ɗauka. Kun ga ya hau, sai in danna good ɗin can saman nan. Amma kun ga hoton namu ya nuna sakan 4 a samansa, to za mu danna kansa ne mu ja shi har tsayin sakannin da muke so. Yanzu ni ina son sakan 30 ne, kun ga na ja shi zuwa sakan 30. Yanzu in ina so in sa rubutun, sai in danna kan layer nan, kun ga za ku ga text. Amma dai kamun nan bari in fara sa waƙan. Zan danna kan wannan, sai in zo songs ɗin nan, sai in zaɓi waƙan, ga waƙan da zan yi amfani da shi, kun gan shi? Sai in danna kan plus ɗin nan, kun ga waƙan ya hau. Yanzu kun ga waƙan namu ya hau, sai zan ɗan yi bayani wani abu mai amfani. Kun ga wannan ɗan kamar tsinke da yake wajen nan. Wannan tsinken yana da amfani sosai. Yanzu inda tsinken yake, duk abun da ka ƙara a daidai inda tsinken yake zai sauka. Yanzu saura mu fara sa rubutunmu. Zan saita inda tsinken yake, sai in danna kan layer nan, sai in danna kan text. Kun gani ya bani dama in yi rubutu. Yanzu zan rubuta lyrics ɗin bidiyon, wato rubutun waƙan kenan. Yawwa, yanzu na gama rubuta na farkon, baitin farko, sai in danna OK. Kun ga yanzu ya fito, da ke fari ne shi yasa ba ma gani. Sai in danna kan alaman A babba da ƙaramin nan, zai nuno min nan wajen style ɗin rubutuna kenan. Zan ɗau wancan na ƙarshen ne, Roboto YY ɗin nan. Na ɗauke shi, sai in zo outline ɗin nan, saboda ina so in ga rubutuna, sai in danna enable ɗin nan. Kun ga ya sa masa baƙin layi a bayansa, ya sa masa wani baƙin abu a bayansa. Zan iya ƙara kaurin shi, kun gani wannan width ɗin, yanzu zan bar shi a 10. Sai abu na gaba shine zan shiga kan, zan koma sama, zan shiga text option, sai in sauka ƙasa, sai in danna kan line ɗin nan. In na ja shi baya, kun ga yana matso da layukan kusa da juna. To sai abu na gaba mai amfanin kenan, shine za mu saka masa animation. In muka danna kan abun, mu danna in animation ɗin nan, sai mu zaɓi kalan wanda muke so. Kun gani wannan pop ɗin na ɗauka, shine zai bulluƙo haka. So out kuma wanda in ya zo bidiyon hoton ya zo Rubutun ya zo fita, abin da zai faru, kun ga fade ɗin nan shine zai ɓace. To sai overall animation, shi kuma wanda zai ta yi kowane lokaci, zai ta yi kowane second, kowane second. Shine kun gan shi kala kala, akwai jitter, ga su nan dai, fountain. Ni ba shi nake so ba, akwai wani mai sunan shi drifting, shi nake so in ɗauka. Kun gan shi yadda yake, in danna OK. A ƙasa za ku ga rubutun nawa ya fito, ɗan alaman T za ku gan shi a ƙasa. Za ku iya riƙe kanshi ku motsa shi yadda ranku kuke so. Yanzu bari zan ɗauka, zan kwafe shi. Kun ga yadda na kwafe shi, sai in matsar da shi, sai in danna kansa. In na danna kansa, sai in danna wancan alaman keyboard ɗin na can sama, sai in canja rubutunsa, in sa baiti na gaba. Haka za ku ta yi dai har ku ta copying kuna canjawa har ku gama bidiyon. Amma dai ga wannan ɗan waƙan, ku ɗan shaƙata kamun in ƙarasa rubutun. Yanzu zan tsaya a wannan, zan mai da shi baiti na na ƙarshe saboda kar bidiyon ya yi tsayi da yawa. Yanzu in na gama rubuta shi, zan danna OK. Ku tabbatar kuma kuna saita rubutun da yanayin inda waƙan baitin daga rubutun da inda baitin ya fara. Kawai za ku riƙe shi ne sai ku matsar da shi gefe. Kun ga kamar yadda nake. Bari na yi play ku ga abin da muka yi.
Kalmomi za na furta gurin mai sona, za na zanta alfarma za ki yi min, ki bani mazauni na wahalta. Zuciyata na ta bege gare ki nake so za na dage.
Sai kuma yadda ake saving, za ku danna wancan alaman da yake can sama ta daman screen ɗinku. Za ku danna kansa, kun gani? Sai in dawo da kan shi kan HD 720 nan. Wannan abun za ku iya ƙara shi ko ku rage shi, amma ni na fi son shi a high ɗin shi. Sai in danna export. Kun ga yanzu ya fara. Amma ni zan danna cancel ne saboda kar bidiyon ya ƙara tsayi. In ya gama kuma, za ku je kan file manager ku, za ku ga folder KineMaster. Kuka shiga ku ga export, za ku ga sunan bidiyon da kuka yi. Kada ku manta ku yi subscribing kuma ku danna ƙararrawa, ku tura bidiyon ga 'yan uwa da abokan arziki. Na bar ku lafiya.